Da sallah, da fatan mun yi sallah lafiya. Wato bayan sa wannan hoton da shugaba Trump na Amurka, Donald Trump, ya yi a kafarsa ta Truth Social, wanda yake cewa rundunar sojan ruwa na Iran tana da ƙarfi amma a ƙasan teku, sai ya sa wannan hoton da kuke gani. Hoto ne wanda AI generated picture ne, wanda AI suka ƙirƙira. Hoton ya ɗauki jiragen ruwan yaƙi na ƙasar Iran da ake ce ma fast boats, wanda jirage ne masu ɗan banzan gudu a kan teku. Ga su nan a ƙarƙashin teku da tutocin Iran, duk an ƙona su ko an yi fata-fata da su. Bayan ya sa wannan hoton, shi kuma ofishin shugaban majalisar dokoki na Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, su kuma sai suka sa wannan a kafar Twitter, wanda yake alakanta lokacin da rundunar sojan Iran na ruwa take ragargazan babban jirgin ruwan yaƙi na ƙasar Amurka da ake cema Gerald Ford, wanda har fadar shugaban ƙasar Amurka sanda ta yi martani akan wannan maganan. To abubuwan da ya gashi na yadda suke kasancewa akan wannan yaƙin, shugaba Trump yau ya ce kaza, ya sa kaza gobe da sauransu. Sai a hankali. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani hoto ne nan gaba kuke zaton shugaba Trump zai sa? Bangaren shugaban majalisar dokoki na Iran ya mai da martani, kusan martanin sai ya fi zafi akan martanin da shugaba Trump ya yi. Kusan shugaba Trump yana ta cewa rundunar sojan ruwa na ƙasar Iran ta mutu, ba ta aiki, sun fata-fata da komai, ba wani abu da ya rage, amma duniya kuma ta ƙaryata maganganun shi. Ta shugaban ƙasar Iran, wato Mas'ud Pezeshkian, ya ba da umarni ga hukumar kula da harkokin sadarwa na ƙasar Iran da ta buɗe ɓangaren intanet ga al'umman ƙasa har zuwa ga ƙasashen waje. Shugaban ya ba da wannan sanarwar ne a lokacin da yake ƙara tabbatar da cewa an samu natsuwa da kwanciyar hankali a ƙasar Iran bayan tsagaita wuta da aka samu da kuma ƙoƙarin sulhu na dindindin tsakanin Amurka da Isra'ila da ƙasar Iran. Wato a daidai lokacin da aka rufe intanet, lokacin da aka shiga wannan mummunan zanga-zangan da ake zargin ƙasar Amurka da kunna wutan shi, wanda su kuma da kansu sun yadda sun tabbatar da su suka rura wutan wannan zanga-zangan, wanda har da ya kai ga aka zo a ƙara gwabza yaƙi tsakanin Amurka da Isra'ila da ƙasar Iran, wanda dole aka rufe intanet saboda hukumomi na gwamnati sun ce yanan gizo da buɗe intanet yana sawa ana ƙara rura wutar rikicin, wanda kuma a cikin gida ba gaskiya ba ne, amma ƙasashen duniya za ka ɗauka duk abin da ake yaɗawa da gaske ne. To yanzu an ce a buɗe, mutane su ci gaba da amfani da shi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.